Yaya za a yi a ce ina 'yar jarida kuma ban taɓa yin episode ba kan aikinmu? Na san idan kuka ga mata 'yan jarida, abin yana burge da yawan ku ko? Amma kun taɓa tunanin matsalolin da muke fuskanta kuwa? Ko yaya muke haɗa aikin nan da na gida a matsayinmu na mata? To yau dai filin namu ne na mata 'yan jarida, kuma za mu ji manyan matsalolin aikinmu da kuma yadda muke shawo kansu don 'yan baya su yi koyi. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Na zauna na yi nazari na ce, to shekara da shekaru ina yin wannan shirin na Mahangar Zamani. Kuma a ce ban taɓa ware wa sana'a ta episode ɗaya ba, ba zai yi ba. Yau dai za a yi son kai gaskiya. Ina ta samun DMs da dama daga matasa mata da ke cewa aikin jarida yana burge su, ko suna son su ma su fara hosting shows. Shi yasa na yanke shawarar kawo muku wasu daga cikin shahararrun cikinmu don ba ku damar ƙara fahimtar aikin namu da kuma jin yadda muke shawo kan matsalolin da muke fuskanta. To madalla masu kallo, bari mu gabatar da baƙinmu. A yau ina tare da Samira Sa'ad Zakirai, 'yar jarida daga Freedom Radio da ke jihar Kano, sai kuma Khadija Yahaya Abdullahi, ita ma 'yar jarida a jihar Kano a Arewa Radio. Sannunku da zuwa. Yau to da farko dai yau filin namu ne kamar yadda na faɗi a farkon shirin. Da farko zan so in san shin me ya ja hankalinku kuka shiga aikin jarida? Bari fara da ke Samira.
Lokacin da na fara aikin jarida, lokacin an buɗe gidan rediyon mu a 2003, 2007, sai na ji kamar ana cewa ana neman ma'aikata. To ni kuma a lokacin ma ina karanta lab science ne. Lokacin ina ND1 a diploma kenan. Sai na je na sami babana, na gaya mishi, na ce mishi an ce ana neman ma'aikata a Freedom. Sabon gidan rediyon nan da aka buɗe, ya ce eh. Na ce masa eh, sai ya ce to ki gwada ki je ki gani mana. Da yake lokacin idan mun dawo daga makaranta, gaskiya lokacin ana kama BBC a FM. To duk sanda muka dawo daga makaranta za mu ji ana shirin rana. To wannan ya ja hankalina da aka ce an buɗe wannan sabon gidan rediyon, na ce to ni ma bari in je in gwada, duk da dai ba abin da na karanta ba kenan. Daga nan sai na tafi, ina zuwa aka ce ba haka ba ne, ba ɗaukar ma'aikata ake yi ba, ƙila ko dai ban ji da kyau ba. Amma sai manaja a wannan lokacin, Allah ya ji ƙansa, ya ce ke kina son ki aikin jarida ne? Na ce masa eh, ina so. A ina kike? Na gaya mishi. Me kike karantawa? Na gaya mishi. Sai ce kuma kike so ki aikin jarida? Na ce ƙwarai da gaske.
Amma me ya ja hankalinki ko kawai?
Kawai sabida sauraron gidajen rediyo da gidanmu ake yi ko da yaushe. Babana yana jin rediyo, mahaifiyata ma haka, kuma yawanci international medias ɗin nan. To shi kenan, daga nan kawai sai aka kai ni na fara DCA, da DCA na fara. Ana bani training kawai na shi kenan na kama.
Wato kawai tun daga gida kawai abin ya fara burge.
Eh, tun daga gida.
To kin ji labarin Samira, ke fa Khadija?
Yawancinmu mun samu kanmu a cikin aikin jaridar by accident. Eh, amma akwai certain mutanen da muke kallon su kamar misali wanda ake cewa role models haka, wanda suke burge mu. Na tuna a lokacin muna kallon NTA, labaran NTA, akwai su Moji Makanjuola, akwai su Fatima Abbas Hassan, da dai sauransu da dama. A kuma na Da Sa'ad Marigayya Aisha.
Aisha da ta rasu.
So a nan Kano akwai Hindu Rufa'i Waziri, tana burge ni. Yadda take gabatarwa sai ya sa muka zama motivated. To amma fortunately enough, ni ba daga TV na fara ba, da rediyo na fara. Ina jin rediyo sosai, musamman yawanci muna yara ba mu muke kunnawa ba, kunnawa ake yi. Iyayenmu suna kunnawa, za mu ji shirye-shiryen da ake yi na siyasa, na magazine programs da sauransu. 2010 na gama service. Ina zaune akwai Wasu daga cikin masu irin gabatarwa irin na club haka. Sai aka ce akwai wata ma'aikaciya ta aje aiki, ta je za ta yi aure, tana karanta labari. Kawai sai aka kira ni. "Khadija?" "Na'am." "Kina karatun Hausa ko?" Na ce eh. "Da Allah ɗan zo Rahama Radio." Na ce zan yi mene? Aka ce ke dai ki zo. Na ce to. Na je, a lokacin akwai wani Abbas da Ismail Makurari.
Aka bani jarida kawai da pen da plain sheet, aka ce ya fassara. Kawai aka bani. Na ce ihdinas siratal Allah ya ji duka. So na zauna na fassara abin da zan iya fassarawa, na ajiye pen. Ni kaɗai aka bari a ɗaki. Wani office ke. So da na gama kawai sai na faɗa gyangyaɗi. Because ban san yadda zan yi ba. Reporting kaina zan yi ce na gama fassara. Sai aka zo aka ce tun yaushe numa? Na ce ah, ai tuntuni na gama fassara. Shikenan. That was how I jumped. Daga nan na fara karanta littattafai a wani program ana ce masa Labarina. Ina ga sun ɗauki sunan program ne after program ɗinku.
Shirin BBC da ya shahara sosai ba.
Ni wani qualities ya kamata a ce mace tana da su idan tana so ta zama 'yar jarida ga su masu kallo da na gida?
To da farko dai ya kamata a ce mace ta yarda cewa za ta iya.
Na farko dai da kake son abu, idan baka samu motivation ɗin da kake buƙata ba ka je ka yi shi, musamman a stage ɗin farko, to zai zama cewar ba lallai ke tafiya mai nisa ba a cikinsa. To na farko ya zamto cewar mutum yana ya samu motivation. Na biyu sai ya zamto cewar akwai abin da ake kira passion, shauƙi na sanya abin. Wannan shauƙin sanya abin shine zai sa duk wani ƙalubale da zai tunkare ka a matakin farko, kawai za ka ji shi ne, za kuma ka ci gaba da tafiya. Za ka faɗi, za ka tashi. Ya zamto cewa kuma waɗannan wanda suke baka ƙwarin gwiwa da goyon baya za su dinga ƙarfafar ka. Yau na fuskanci kaza, yau na karanta labarai ba daidai ba. In babu wannan, a matsayin mu na mata bana jin za mu kai labari gaskiya.
Yanzu sanin ne cewa a matsayinmu na mata muna yawan fuskantar matsaloli, za a iya cewa ma mun fi mazan fuskantar matsaloli. To za ku iya gaya mana wasu matsalolin da muke fuskanta?
Ƙwarai kuwa, matsaloli kam akwai su turmus, suna da yawa. Kin ga a matsayinki na matar aure akwai matsalar haɗa aiki da gida na nan gida. Gidanki sai kin ba shi haƙƙinsa, yaranki sai kin ba su haƙƙinsu. Sannan mai gida uwa uba kenan sai kin ba su haƙƙinki, sannan can ofis kike aiki su ma suna jiran ki ki je. Kin ga ba ƙaramin ƙalubale ba ne wannan. Sannan ƙalubale na gaba shine ƙalubalen yin aikin dare.
To masu kallo, barka da dawowa. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tare da 'yan uwana mata 'yan jarida, kuma muna magana ne akan yanayin aikinmu da kuma matsalolin da muke fuskanta yayin wannan aikin namu. Mun je mun sha ruwa mun dawo.
Kamar yadda na gaya miki, mu mun fi ƙarfi a rediyo, amma kuma ana ɗora labaranmu a social media. Kuma sannan akwai 'yan ƙananun video clips da nake ɗan yi kaɗan kaɗan haka. To akwai duk sanda aka yi posting, nakan ɗan je ni kuma in karanta comment in ga me mutane suka ce akan wani abu. To akwai lokacin da na ga wani yaro ya ce, "To wannan tabaran fa," lokacin na saka glasses. Akwai kuma sanda wani zai ce, "Dama wannan yarinya ce amma nake jin ta kamar muryar tsofaffi." Akwai waɗanda suke cewa ma, "Kai ni ba labaran nake so ba, me labaran nake so." To kin ga wannan ai kalar cin zarafi. Ina da aure.
To yaya kike ji idan an miki haka?
Ba na jin daɗi, of course. Wani lokacin tunda ina da access da handle ɗin namu, ina iya zuwa ne hiding wannan comment ɗin saboda wasu ma kar su ci gaba da kalla. Tunda an san cewa ni mata aure ce, kuma wani ya je min wannan comment ɗin, kin ga ai ba daɗi.
Ta ba. To ni ma kin ga wannan abin da kika faɗi na rufe comment, wannan abin yana da muhimmanci sosai ga 'yan jarida, wato masu yin aikin social media.
Duk comments na cin zarafi bai kamata a bar shi ba har wasu su zo su gani su ga su ma bari su ɗora nasu tun da wasu sun yi komai.
Ka ji duk zuciyarka babu daɗi.
Kasancewar dukkanmu matan aure ne, ya muke haɗa aikin nan namu da kuma aikin gida? A matsayinmu na mata mun san cewa akwai kula da yara, kula da miji, kula da gida, abubuwa da dama ga 'yan uwa duk yana kanki, ga kuma wannan aikin very demanding. Yaya kuke haɗa biyun?
Na farko dai ya kamata mu kalli shi kansa aikin da kuma ɗawainiya ta primary assignment ɗinmu shine gidaddajin aurenmu. It's enough to run one mad. Ya isa ka haukace, ka susuce, ya isa ka haɗa kayanka ka bar gari, ka ce kai ka fasa. Ya kamata a kalli irin jajircewa da ƙoƙarin da mata suke yi a cikin irin wannan yanayin wanda yake da ƙalubale. Kamar yadda sauran aikace-aikace suke, kin ga a ce mace da sassafe wataƙila da kan assalatu kin haɗa kaya, kin haɗa gadgets, kin haɗa jiki, kin tafi gurin aiki.
Abu ne nan fa sai kin haɗa ma yara breakfast.
Kafin nan fa Ai baccin ki ma rabi da rabi ne.
sai kin kai su makaranta.
Saboda kina gudun Allah ya sa kada assalatu ta yi, kada direba ya zo ya horn, ban haɗa gida ba, ban haɗa yaran gida ba, ban haɗa mai gida ba, duk wa'innan abubuwan. Sannan ki zo, in kika zo fa, duk wancan emotions ɗin naki na gida, ana expecting ki ajiye shi a gefe. Can da kika baro gidanki, tabbatar da kika fito baki fito da shi ba, kin mayar da ƙofar gidan kin rufe. Because da zarar kin zo, idan mic kike amfani da shi, a muryarki za a ji. Idan a camera kike, a fuskar ki za a gani. So babban miracle ne mata a cikin wannan profession ɗin ya zamto cewar dukkanin ƙalubalen da muke fuskanta mun sa su a bayanmu. Ana ganin annuri, ana ganin farin ciki, ana ganin ƙoƙari, ana ganin jajircewa. Don haka ya kamata a sara mana.
Gaskiya.
Zan ƙara da abin da ta ce yadda za ka yi balancing ɗin gida. Kamar yadda kika ce idan ka tashi tun asuba a salatu da sauransu. Idan zan ba da misali kamar macen da take yin, kamar idan ran da nake editor, bari in ba da misali da kaina. Yara na biyu ne a gabana yanzu suke zuwa makaranta, ɗaya yana boarding school. To tun asuban nan idan na tashi, idan ni ce editor, 9 za ta min a office kuma ba zan dawo gida ba sai 7. Ni zan editing labaran rana, zan yi editing labaran yamma, kuma ni zan yi editing labaran dare. To kin ga gida da na bari fa, akwai shirya abincin da za mu ci da safe, akwai shirya abincin da yara za su tafi da shi makaranta, sannan idan sun dawo da rana suna expecting na bar musu abinci. Sannan na gaya muku sai ƙarfe 7 zan dawo.
Ga shirya su.
Ga misali, ga shirya su zuwa Islamiyya. To duk na taho na bar su ina gurin aiki. To kin ga a wannan lokacin da zan tafi ofis daga asuba ƙarfe 4 kika ce zuwa ƙarfe 9, duk sai na takura kaina na sauke wa'annan nauye-nauyen. Kamar yadda Khadija ta faɗa ta ce ga mu nan dai kamar wasu mahaukata mahaukata babu natsuwa, saboda dole sai ka yi balancing wa'annan abubuwan kafin ka tafi. Idan ba haka ba ko to gaskiya kana cikin matsala.
Akwai abin da zaki
Eh, kin ga kamar misali kan batun time management. Ai magana muke ta yadda mata za su tsira ko a cikin sha'anin aikinsu. Time management kamar yadda na faɗa ɗazu is very key. Yanzu misali, in kin san cewar kina da waɗannan aikin babu mataimaki a gida, prepping ake yi. Lokacin kaza zan gyara kayan miya. Wasu mazajen ba sa cin abinci tazarci misali. Wani ya fi son miyar dage-dage, a lokacin ki blending ki masa miya. To ya zaki? Sai ki tabbatar da cewa duk abin da kike buƙata kina da shi kafin lokacin da zaki dawo. Idan akwai abin da yake buƙatar yayyankawa, maza ki yayyanka. Idan abin da yake buƙatar parboiling, maza ki parboiling. Yara akwai wurin da aka ajiye musu na yin wasu abubuwa da kansu. To pressure za ta ragu. Shi ma mai gidan, ta ya zaki ki samu fahimta da shi? Sai ki involving ɗinsa. Idan wanda zai yiwu ki jawo shi ne a cikin al'amuranki. In wanda ba zai yiwu ki jawo shi a cikin al'amuranki ba ne, Hajiya, ki haƙura kawai. Because kullum in kika ce za ki jawo shi, zai zama na ke baki ci riba a kansa ba, kin yi winning ɗinsa to your side.
Ke kuma biki yi abin da dama ya kamace ki ba, to kin ga an ɓata biyu.
To bari mu dawo wani kallo da ake mana. Kun san a matsayinmu na 'yan jarida ana yi mana wani irin 'yan jarida mata ana yi mana mummunar fahimta. Sai a riƙa ganin kamar don muna shiga cikin maza, muna hira da manya, muna hira da mutane da dama, sai a riƙa yi mana wani kallon da ba haka ba. Ku kuna fuskantar wannan?
Ana yi mana, ai ba za ka ce ba a yi ba, ko dai ba a zo gabanka an faɗa ba, ka san dole akwai wannan kallon. Musamman idan aka ganka ka yi interview da wani babba wanda ba kowa ne zai iya zuwa wajen ba. Ana yi, za ka yi ta ji ana 'yan gulmammakinka ko idan tafiya ta kama ka. Ba na jin komai ni dai, provided tun da mijina ya bar ni ya san me nake yi, ba abin da nake ji gaskiya.
Amma abin da nake so mutane su sani, wannan bakin aiki yake. Kamar yadda za ki zauna a shago, ke ƙila receptionist ce a wani shago. Maza 100 su zo su siya abu a hannunki ki siyar. Haka aikin nan namu yake. Kamar muna sayar da abu ne. Wannan ya zo, wancan ya zo, kuma ba shi zai sa kawai ku yi ma mutane wani irin Mummunar fahimta ba.
Mummunar fahimta ba.
Sai kawai ana wannan aiki ne.
Kuma kin ga abin da ya kamata mutane duk mu gane shine cewar wannan aikin fa taimakon kai da kai ne. In the sense that yanzu idan kika duba harkar jarida yanzu da faɗi take yi. Daga shekarar 2010 zuwa yanzu, misali ki kalli Kano ko Samira? Adadin gidajen rediyon da ake da su da talabijin ya ƙaru. Misali yanzu a nan Kano kina zancen lissafin gidajen rediyo kaɗai fin 30. To mutane da ake da su matasa masu neman aikin yi, ya za ku yi da su? Idan kun soki lamirin mata masu aikin jarida, sauran 'ya'yanku mata da suke zaune su ba lauya suka karanta ba, su ba likita suka karanta ba, su ba architect ba injiniya ba.
Misali me za su yi?
Kuma su ma duk kusan irin aikin namu ne. Ana kwana, ana kaiwa shift shift
da ana kaiwa ga shift ɗin wata likita, ƙila shift ɗinta gaba ɗaya maza ne. Wannan
Ita kaɗai ce a team.
Kuma idan ya zamto cewar an gane cewar ga burin da mace take da shi misali a cikin aikin. Ai aikin jarida faɗi ne da shi. Akwai labarai, akwai gabatar da shirye-shirye, akwai rahotanni da sauransu da sauransu. Ke mace tun daga matakin farko ki gane ina ne strength ɗinki. Sannan kuma kin ga in kika gane inda ƙarfinki yake so, sai kuma me? Sai ki wa kanki lifafa. Lifafa da menene? Ki wa kanki rufi da mayafi na mutunci, na kamala, na tsare kai.
Kafin ne kai ga ƙarshen shirin namu na yau, don su yi a matsayin ku na mata 'yan jarida, me kuke son ku cimma ne yayin wannan aikin? Menene babban abin da kike so ki cimma?
To, alhamdulillah, babban abin da nake so na cimma a matsayina na 'yar jarida shine in ga na taimaki wani, na canja mishi rayuwa. Walau ta ɓangaren aiki ko kuma personal life.
Ito ni daga ɓangare na, kamar yadda na ga wasu suka burge ni har na tsoma ƙafafuna biyu a cikin sha'anin jarida. Haka nake fatan watan wata rana wasu su kalle ni a kamala ta mutunci da kamun kai da kasancewa ta uwa kuma mace. Su ga cewar eh tabbas jarida za su iya. Watan wata rana kuma wataƙila in na yi ritaya, yau shekaru na 15 a cikin harka.
Mutane da dama suna cewa kai mazan 'yan jarida mata suna ƙoƙari sosai. Wani irin goyon baya kuke samu daga mazan, ko kuma akwai wasu matsaloli da kuke fuskanta a gidajen aurenku saboda ku 'yan jarida ne?
Akwai matsaloli, akwai kuma taimakon da mazajen suke yi sosai. Don kamar na gaya miki, na ce miki ɗazu da muna tattaunawa akan yadda ake balancing ɗin tafiya aiki da kuma ayyukan gida. Masu gida suna taimakawa sosai ƙwarai da gaske. Ni maigidana yana taimako na ƙwarai da gaske. Idan harkar tafiya ta kama ni zai supporting ɗina in tafi. Ba inda bana zuwa. Na jajje gurare da dama, alhamdulillahi. Amma kamar yadda Khadija ta faɗa daga farko, sai fa ka kwantar da kanka. Sai kin yi wannan lumbu-lumbun ki nuna ke ba ma kya so ke kaza kaza, irin dai dabaru na mata. Sannan za ki je ki gabatar ki ce ka ga fa kaza kaza kaza, sai ya ce to kwana nawa ne, ki faɗa, to kuma da wa da wa za a yi tafiyar. Nan ma ki faɗa. Zai bar ki idan har ya yarda da ke.
Yadda ce take sa namiji ya sakar wa mace komai. Kai kuma yaddan nan da aka baka, sai ka je kai ma ka ɗora daga inda ka tsaya, ka kama kanka, ka darajanta kanka. Sannan da dama mazajenmu gaskiya suna taimaka mana wajen kula da gida da kuma kula da yara. Akwai sanda nake makara sosai, zai ce je ki kawai, na haɗa wa yara abinci da sauransu. To akwai taimakekeniya ƙwarai da gaske.
To kafin mu tashi, ya kamata mu ɗauki hoto ko? Ya za a ce 'yan jarida an haɗa mu kullum muna gaban kamera, ya kamata ya ke hoto ko ba dai. 3, 2, 1, cheese! To yanzu an san kun zo shirin Mahangar Zamani.